Janyewar sojojin Amurka daga Najeriya, a cewarsu fa sun kammala mission ɗin da ya kawo su, sun dakatar da masu yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi. Kafin ce wani abu, a ku saurari waɗannan jawabai daga bakin Barista Audu Bulama Bukarti game da wannan lamari da ya faru, janyewar sojojin ƙasar Amurka.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. To alhamdulillah, daga ƙarshe dai Amurka ta sanar da cewa ta janye dakarunta daga Najeriya. Kuma manyan abubuwa guda uku ne suka faɗo min a rai da na ga wannan labari. Abu na farko shine cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Kamar yadda na sha faɗa a baya, ba Trump ne ya wayi gari rana ɗaya kawai ya ji cewa yana so ya fara ƙirƙirar maganganu akan kisan ƙare dangi na wani ɓangare ɗaya a Najeriya ya yaɗa ba, a'a, wasu 'yan Najeriya ne marasa kishi, marasa son ƙasarsu suka tashi suka ƙirƙiri wannan magana, ciki har da manya-manyan gwamnatoci kamar gwamnatin jihar Taraba a lokacin da kuma gwamnatin jihar Benue, da kuma mutane irin su Amupitan, suka yi ta rubuce-rubuce, suka dinga zuwa tarurruka Washington, suka dinga zuwa kafafen yada labarai suna yada ƙaryar cewa ɓangare ɗaya ake wa kisan ƙare dangi, kamar rashin tsaron Najeriya ɓangare ɗaya ya taɓa. Shi ma kuma Trump daga ƙarshe ya ɗau wannan ƙarya ya yafa, ya dinga yaɗa ta, daga ƙarshe har ya kawo wannan hari na watan Disamba da kuma wato turo dakarun Amurka. Amma tun da farko 'yan Najeriya da suka fara yaɗa wannan ƙarya burinsu bai cika ba, domin su burinsu shine Amurka ta kawo hari jihar Plateau ko jihar Benue kan al'ummun musulmi da suke ganin su ne suka zama musu alaƙaƙai. To da Trump ya tashi harin Disamba sai aka kai a Sokoto. Da aka tashi kuma turo dakaru sai aka kai arewa ta gabas, wanda su ba abin da suka so kenan ba. To kuma dai daga ƙarshe Trump ya yi dibi-dibin shi, ya zo daga ƙarshe yanzu ya ce ya yi nasara, ya daƙile kisan Kiristoci, saboda haka dakarun shi sun bar Najeriya. Yanzu mai gari ya waya, su yanzu muka bari da Trump suna ƙaryata shi kuma, tunda shi ya fito ya ce ya yi nasara, an daina kisan ƙare dangin da da ya ce ana yi na Kiristoci, su kuma sun fito suna cewa a'a, ba a daina ba. Saboda haka kenan su ne yanzu suka fito suna ƙaryata Trump, mu dai mun bar su da abin. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a ɓangaren Trump burin shi ya cika, domin Trump ba ran ɗan Najeriya da ya dame shi, ko musulmi ko Kirista. Abin da ya dame shi siyasa, kuma siyasantar da al'amarin yayi, ya turo wannan dakaru da kuma wannan hari da ya kawo domin ya nuna wa makafin mabiya bayan shi a Amurka cewa yana ƙoƙarin kare Kiristoci a faɗin duniya. To gare shi wannan burin ya cika, shi yasa yanzu ya fito yana cewa aikin da suka yi a Najeriya tsawon watannin nan sun yi nasara, sun daƙile masu kisan kuma sun dakatar da kisan ƙare dangi na Kiristoci. Shi a gurin shi dama siyasa ne, bai damu da ran kowa ɗan Najeriya ko musulmi ko Kirista ba. Kuma wato wannan ya kamata ya zama izina ga waɗanda suke ganin za su ƙirƙiri ƙarya a kan wata al'umma a cikin ƙasarsu, su je suna yaɗa wannan ƙaryar don wata buƙatar su ta biya. Sannan abu na ƙarshe, idan akwai wani abu guda ɗaya tak da gwamnatin Tinubu ta yi daidai a cikin shekarun nan nata uku, shine yadda suka yi da Amurka. Domin a lokacin da Trump ya fara wannan maganganun, akwai waɗanda a cikinmu suka yi ta kiraye-kiraye cewa su ma gwamnatin Tinubu su fito su yi fito na fito da gwamnatin Trump a kafafen yada zumunta da kuma wato kafafen yada labarai. Wanda a lokacin muka ce wannan babban kuskure ne, saboda Trump ba cikakken hankali ba ne da shi. Mun ga yadda ya tura dakaru Venezuela suka ɗauko shugaban ƙasar Venezuelan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ba abin mamaki ba ne ya ce zai yi irin wannan a Najeriya da an yi fito na fito da shi. Wani zai ce ai gashi ya kasa a Iran. Najeriya kwata-kwata bata ma kama hanyar irin shirin da Iran ta yi wajen wato ba wa Amurka wahala da ita Iran ɗin ta yi ba. Saboda haka Najeriya sai dai ka kwatanta ta da irin su Venezuela a wannan ɓangaren, ba irin su Iran ba. To amma ita gwamnatin Tinubu ta yi aiki da lura, suka tura NSA daga baya, wato suka dinga gayyato su 'yan Amurkan su zo Najeriya. Daga baya suka tura matar shugaban ƙasa, suka sa shi Trump ɗin kuma ya je yana gabatar da ita a matsayin fasto a babbar coci a Najeriya.
Kaga da kanshi ma an sa shi ya karyata kanshi kenan, tunda dashi ya ce ana yi musu kisan ƙare dangi, yanzu kuma yana cewa a ai matar shugaban ƙasar ma baki ɗaya wato babbar fasto ce a babbar cocin da tafi kowace girma a Najeriya. To kuma gashi daga ƙarshe a hankali a hankali Trump ya zo ya janye dakarun abubuwan da duk mutanen nan suka je suka kitsa mana, Allah ya magance mana abin. To kaga sai mu gode wa Allah, kuma mu tuna musu cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ramin wannan ƙarya ya ƙure. Idan mutum yana so a magance rashin tsaro a Najeriya, to kamata ya yi ƙoƙari mu zo mu haɗe kai a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu yaƙi maƙiyanmu, 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da 'yan tawaren Biafra da duk wanda yake tada mana hankali, mu yaƙe shi. Ba wai wani ɓangare su ware su je suna nuna cewa su kaɗai abin ya shafa, bai shafi wasu ɓangaren ba. Bayan kuma in muka duba rashin tsaron nan ya fi yawa a jihohin da musulmai suka fi yawa, kuma idan maharan nan suka je ba sa ware addini, ba sa ware ƙabila, ba sa ware ɓangare. Ba mu taɓa cewa abin nan bai shafi Kiristoci ba, a su ne dai waɗansu su suke ƙoƙarin cewa bai shafe mu ba, ko kuma su ya fi shafa ko su kaɗai ya shafa, wanda mu a ganin mu ya ma fi shafan ɓangaren musulmai, amma ba magana ba ce ta gasar wa ya fi shafa, magana ce ta cewa mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu mu yaƙi mutanen nan, maƙiyanmu ne baki ɗaya, don mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe dai alhamdulillahi, Amurka ta janye, ramin ƙarya ya ƙure. Yanzu kuma waɗanda da suka kira Trump ya zo ya shiga suke yaba masa, yanzu sun koma makiyan shi, su ne suke ƙaryata shi a gidajen yaɗa labarai cewa bai daƙile abin da yake cewa ya daƙile, ya janye dakarun shi ba. Allah ya sa mu dace.
Wato wannan dai shine dama ko da yaushe muna zuwa muna kawo muku labarai game da abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya da kuma manufofi da muradun ƙasashen Turawan Yamma, wanda in dai ka gansu a ƙasarka akwai wani abu na musamman da ya kawo su suke so su cimmawa, amma ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa ta daraja ka ko nuna rayuwarka tana da kima ko su taimake ka. Hasali abin da wasu da yawa daga ba su fahimta ba shine a su fa waɗannan Turawa da kuke gani ba fa addini ba ne a gabansu, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani addini, Musulunci ko Kiristanci ko wani abu. Wallahi tallahi ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi. Abin da suka yarda da shi shine kawai siyasar su da makomar rayuwarsu ta gobe. Mafi akasari ma su ba su yarda da akwai Allah ba. Idan suka gan kana bautar Allah, mamaki suke gani, suke kamar baka da aikin yi ne, baka san me kake yi ba, ko kuma ka jahilci duniya. Amma su gani suke yi ai addini duk ƙarya ce. Kasancewarka musulmi ko Kirista, kawai kana wahalar da kanka ne kana bauta ma wanda ba su cancanta ka bauta musu ba. Za ku ga cewa a yanzu haka fa, musamman addinin Kiristaniti, a duniya babu wata ƙasa ma da ake practicing ɗin addinin Kiristaniti keke da keke, da gaske wannan addinin ake yi, mabiya ƙasar wannan addini suke yi da gaske, babu a faɗin duniyan nan. Sai dai ka ga ƙasar 'yan tsirarin mutane ne suka yarda akwai Allah ma suke zuwa coci. Haka ƙasashen Turawa suka koma. Ƙasashen musulmi ne kawai kake zuwa ka samu kacokan ƙasa, wannan ƙasar ta musulmi ce, kai hasali ma ana amfani da dokoki ne na shari'ar Musulunci a wannan ƙasashen. Abubuwan da addini ya haramta ba za ka yi ba, irin su zina, irin su caca, irin su shan giya, irin su neman matan banza da sauransu. Amma a duniya ka faɗa min wata ƙasa da aka saka wata doka wai ana bin tsarin addinin Kiristanci, ba kyau shan giya addinin Kiristanci ba za ka sha ba, ba kyau zina addinin Kiristanci ba ka sha, babu, babu wannan ƙasar. So hasali babban abin da ake kira freedom shine a baka ‘yanci kai duk abin da kake so a faɗin duniya. Shine dokar da in ka ce ba za a yi ta ba, to baka isa ma ka ci zaɓe ba. Su a ƙasarsu in kana so ka ci zaɓe, sai dai ka ce ka ba kowa dama mutum ya je bauta wa dutse ko ya ce ba Allah ko ya duk abin da yake so a matsayin addini shine. Haka zalika batun aure, kowane irin aure, ko kare ka ga dama za ka ɗaura aure da shi, babu wanda zai ce maka komai. A Afirka ne ake addini da siyasa. Idan kai musulmi ne, mutane su ji suna ƙaunar ka saboda addinin ka. Idan kai Kirista ne, mutane su ji suna ƙaunar ka saboda kai mabiyin addinin Kirista ne. Amma wai yau a ce saboda ɗan Afirka ko ɗan Najeriya ya ruɗe ya shiga daji, ka kalli ƙasar da su ba addinin Kiristanci ake ba, ka ce wai ka gayyato su su zo su taimake ka ana kashe ka, su ‘'yan uwanka ne Kiristoci. Abin da na fahimta, 'yan Najeriya kawai suna ɗauka ɗan uwansu in dai baka ma irin kai ba musulmi ba ne, to kawai sai su rinƙa ganin kamar suna da kusanci da kai. Amma misali a ce wai he wanda yake irin addinin su ne zai taimake su, ai ba su da abokin da zai taimake su. Duk duniya fa kacokan ƙasar da foundation ɗin Christianity yake shine a ƙasar Yahudu. To ko kun san cewa Idan ka kuskura ka je ƙasar Yahudu ka ce za ka ma ɗan ƙasa wa'azi ya shiga addinin Kiristanci, sai an ɗaure ka shekara 2. Da yawan mutane ba su san haka ba. Yanzu kamar misali, mu tushen Musulunci mu Makka ne. A nan in ka je kuma ana practicing ɗin Islam yadda Allah ya saukar da shi, babu ƙari babu ragi. To amma fa su ƙasar da foundation ɗin Christianity, su 'yan ƙasar ba sa yin addinin. Sannan idan ka kuskura kai foreigner ka zo da wani ɗan Bible ɗinka ko za ka yi wai wa'azi wani Kirista, wani ɗan ƙasa, ka ce wai ba addinin Kiristanci, wallahi sai an ɗaure ka shekara 2, shine dokar su. To wannan fa shine abin mamaki. To yau sai ga wasu gafalallu marasa tunani, a yankinsu ana kashe mutane, mata da ƙananan yara da tsofaffi, Kiristoci, Musulmai, Hausawa, Fulani, kowa shan azaba yake yi. Wai mutum wai ya ruga da gudu ya je na kiran wai Amurka ta zo ta taimake shi. Sai gashi bayan sun zo yanzu, wai yanzu sun ba da labari a duniya, sun declaring cewa they win, sun zo Najeriya sun taimaki 'yan ƙasa, sun tsame su daga kisan gilla da Kiristoci suke musu. To yanzu da duk labarin da muke zuwa muna ba 'yan Najeriya, mu ce muku kaza ƙarya suke yi, kaza ƙarya suke, wani zai ce wai ku kuna nan Afirka kuna ƙaryata mutanen nan. To yanzu gashi nan abin ya faru a ƙasarka. Yanzu yaushe suka shigo? A ina suka kashe masu kashe Kiristocin? An daina yanzu? Yanzu haka maganar da ake fa, akwai ɗalibai 'yan makaranta fa 'yan Benue inda malaman su Kiristoci ne mafi akasarinsu. Suna can an kwamushe su, ba wanda zai iya ƙwato su. Amma Amerika ta yi declaring duniya a labarai ta zo ta taimaki Kiristocin Najeriya bisa kisan ƙare dangi da ake musu. Eh, ga 'yan Najeriya suna wallahi ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. Kiristocin ma fa kenan. To yanzu na san ka riga ka fahimci komai. Ka fahimci ashe da gaske fa duk abubuwan da muke zuwa muna gaya muku akan mutanen nan da gaske ne, maƙaryata ne. Za ku iya yaƙi ka cuce su, amma saboda suna gidajen jaridu a bayyana cewa su suka cuce ka. Kamar yadda yanzu yake faruwa a ƙasashe da ake yaƙe-yaƙe da su. Duk abin da kaga sun bayyana sun ce wata ƙasa tana kan tsari kaza, su ne suke so duniya ta yarda da wannan tsarin, a haka yake tafiya. Kai ba a can ƙasa kake balantana ka binciko gaskiya, amma ƙarya ne. In ka je ƙasar za ka ga bambancin abin da suke baka labari, ashe media suke da gidajen labaran suka bayyana haka. To jama'a, wannan shine. Ina ganin kada na tsawaita, a nan zan dakata. Ƙarshe dai yanzu gaskiya ta riga ta bayyana, wai sun yi nasarar kawo ƙarshen masu kashe mabiya addinin Kiristoci, har sun tattara sojojinsu sun yi gaba. To ba mu muka fara ƙaryata ba, mu Musulmai mabiya addinin Kiristoci ne, kamar da kuka ji daga bakin Barista Audu Bulama Bukarti. Sai mu ce muna godiya ga Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.